Barkanku da zuwa tashar Jakadiyar Arewa TV. Tabbacin Murja Ibrahim Kunya, wacce aka fi sani da Murja TikTok, za ta fito a cikin sabuwar waƙar Lilin Baba da kuma Umar M Sharif. Don jin ya ta kasance kuma menene yasa aka samu wannan tabbaci kuma menene kalubalen da yake cikin wannan lamari. Sai ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Kamar yadda muka gaya muku kuma sannan muka tabbatar da cewa babu shakka Murja Ibrahim Kunya, wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin wacce ta shahara a yanzu haka a manhajar ta TikTok, wacce muke ganin duk ɓangaren arewa ga baki ɗaya ta Najeriya babu wacce ta shahara sama da Murja Ibrahim Kunya, yayin da ake ganin cewa idan dai har Murja Ibrahim Kunya ta fito ta magana, to ka bata rabin awa sai mutane sama da 300 sun yi mata liking kuma sun yi mata comment a dangane da irin abin da ta fito ta faɗa. Wannan al'amari ne da muke ganin lalle Murja ta samu nasara a dandalin na TikTok, sai dai yanzu kuma haka dama Murja ta dawo masana'antar Kano da yanzu haka, duba da yanayin cewa yadda Umar M Sharif da Lilin Baba suka jawo ta za su yi wani shifting ɗin waƙa da ita, yayin da ma muka hango su sun fara shifting ɗin waƙa. Sai dai kuma ga wanda bai san Murja ba, dama can ita asalin sanda ta fara harkokinta na fina-finai da kuma waƙoƙi na hawa fina-finan waƙoƙin kenan. Lalle babu shakka tun kafin ta fara shahara da kuma ɗaukaka a manhajar ta TikTok ne. Yayin da yanzu haka ma idan kana kallon a duniya, kai ma abocin kallon fim ɗin nan series a duniya ne, to dole ne za ka ga Murja Ibrahim Kunya. Yayin da ita Murja Ibrahim Kunya ɗin, to idan kai la'akari da wannan za ka gane cewa ashe ma ta daɗe tana harkar, yanzu ba wai sabon abu ba ne a gare ta, ballantana a ce bari mu gani ko kuma za mu ga kwafsawarta. Wannan waƙa ce wacce za a tallata ta sosai matuƙa gaya, duba da cewa in dai Murja ta hau abu a TikTok, babu shakka to kowanne so yake ga ya hau shi ma ya burge fiye da yadda Murja ta burge, tunda dai yanzu ana ganin cewa kamar ita ce ake hango, ita ce tsani a manhajar ta TikTok a nan arewa, yayin da duk wanda ya ga ta yi wani abu to zai yi ƙoƙarin ya ga ya fita, duba da yanayin cewa shi ma ya zo da tahi irin gwaninta tahi. Yanzu dai haka dandalin TikTok ya zama dandalin baje bajinta. Sai dai daga ganin hadari waɗansu kuma sai suka kwashe shanya, yayin da wasu suke cewa lallai babu shakka za a ƙara wa mai ɗaukaka ɗaukaka, duba da yanayin cewa Murja suke tsokana. Ita kuwa Murja da wa Allah ya haɗa su in ba da su waɗannan waɗanda suke tsokanan nata ba, duba da yanayin yadda ta ɗora wannan bidiyo nata na wajen ɗaukar wannan waƙa da aka je da ita da Lilin Baba da kuma Umar M Sharif ɗin, haka zalika da title ɗin waƙar, yayin da suka fito suna tsokana ta da cewa babu shakka za a ƙara wa Murja ɗaukaka, an jawo ta a jika domin ta ci arziki. Ita kuwa Murja da wa Allah ya haɗa ta in ba da waɗannan mutane ba, to ai dama da ɗaukaka ta kuka gani. Haka zalika kamar yadda ake cewa kowa ya ga zabuwa da zanen ta ya gani, to haka zalika su kansu da zanena suka gani, da ɗaukaka ta kenan ma'ana. Don haka babu wani abu da za a layance min akan shi, dama can na san wannan harka ta hawa waƙoƙi da rawa, kuma haka zalika na samu ɗaukaka ta yanzu a TikTok. Kawo kuwa duk masu ƙalubalanta ta su je su ta ƙalubalanta, shashancin banza, shirme. Irin amsohin da Murja Ibrahim Kunya take bayarwa kenan ga duk wanda ya mata tsokaci a game da wannan waƙoƙi da za ta fara da ita da Lilin Baba da kuma Umar M Sharif. Sai dai wata su kuma daga cikin masoyan nata ita kanta Murjar sai suke fitowa su ne mata fatan alkhairi, Allah ya sa a fara a sa'a. Tana mai masu da magana kamar haka: ba farawa zan ba, dama can aiki na ne, to amma tun da addu'a kuka yi, amin da amin, ina godiya sosai da sosai. Babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar sanyaya wasu rai, duba da cewa Murja za ta shiga cikin masana'antar Kano, za ta ƙyale masu TikTok, sai kuma ake ganin cewa Murja fa ba za ta ƙyale TikTok ba. To amma kuma wasu suna ganin babban ƙalubale ne zuwan Murjar masana'antar Kano, duba da yanayin cewa ita kanta Murjar an san cewa mace ce mai hayaniya da haumagiya. Idan dai har wannan abu ya kasance, to babu shakka mutane sun bani kuma sun shige su, duba da cewa duk maganar da ta ɗauko to fa za ta kawo ta TikTok kuma ta fallashe, ba za ta ji tsoron kowa ba, tunda dama ta saba. Abu ne ma yake faruwa da ita a rayuwarta ta ɗauko ta ɗora a TikTok, balantana kuma rayuwarsu. Lalle babu shakka waɗansu ma da sarkin tsugumi suke kiran Murja, don haka babu abin da zai hana ita kuwa ta ci gaba da wannan tsegumi. To mu dai fatan mu Allah ya sa a fara sa'a, kuma Allah ya sa a dace, Allah ya sa karki watsa masa ƙasa idan Allah ya sa kar su watsa maki, Allah ya taimaka. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, muna jiran ra'ayoyinku a dangane da wannan jaruma ta TikTok da kuma waɗannan jaruman mawaƙa guda biyu, Lilin Baba da kuma Umar M Sharif, da kuma irin kyautata alaƙar su da suke so su yi da Murja Ibrahim TikTok.
Muna jin ra'ayoyinku ta comment da liking. Menene a bakunan ku? Sai mun ji ku.